Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan rana ta 21 ko 22 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 21 ko 22 ga watan 1 shekara ta 2025, rana ne da take cike da tarihi a wannan studio na Alfaruk Multimedia Studio da ke nan jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ɗaya daga cikin iyayenmu, malamanmu, jagororinmu, abun koyinmu a wannan ƙasa da ma Afirka gaba ɗaya, domin za mu amfana da shi a cikin wannan shiri da mukan yi na musamman idan Allah ya sa mun yi gamdakatar da irin waɗannan malamai. A yau muna tare da babanmu, kamar yadda na faɗa, malaminmu kuma jagoranmu, sannan shugaban majalisar malamai ta ƙasa gaba ɗaya ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Malaminmu ne wanda yake wata a daren 13 kamar yadda kuka sani, wato Dr. Jalo Jalingo ya shigo mana wannan zaure. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da isowa.
Barka ka dai.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Kamar yadda muka sani, mun sha cin karo da tarihin malamanmu a kafafen sadarwa, sai dai kash, har yanzu taimama ne bai kai ga alola ba. Ma'ana wasu tambayoyin akan tsinke su ko a juya su daga abin da suka faɗi. Wannan yasa za mu tattauna da malam dangane da mu amfana, musamman mu mabiya kuma ɗaliban ilimi, da abin da ya ƙunshi tarihin rayuwarsa. Malam, muna da 'yan tambayoyi da muke da su zuwa gare ka, wanda muke so mu ji da gare ka yadda ɗimbin al'umma kuma na tabbatar da suna jirace kuma za su saurare mu a wannan gaba. Abu na farko, bisa ga yadda kowa na san yana da shauƙi da san ya ji tarihin rayuwar malam, musamman ta fuska abin da ya shafi karatu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To, ni dai kamar da yan uwana suke, mun tashi ƙarƙashin iyaye suna harkar karatun Ƙur'ani, kuma suna ɗan taɓa kasuwanci, ko ma dai suna kasuwanci, suna ma kuma noma, suna ma ɗan kiwo. To, saboda haka ni kusan dai a gidanmu muka fara karatu tun daga babbaƙo da kuma farfaru har aka kai ga saukar Alƙur'ani, abinda ake ce masa sauka.
Zai kai kimanin shekara nawa a yanzu akan kallon?
Eh to, ai ka san mu 'yan 'yancin Najeriya, lokacin 'yancin Najeriya a 1960.
Yaro.
Kaga shekaru wajen kusan 60 da ko da biyar ko da bakwai a bisa hijiriya. Rayuwa dai ta ɗan tafi haka.
Gaskiya ne, akwai sanya albarka.
Ba sani ba.
Allahu akbar.
Mu da irin su ciyaman ko za a yi kunnen doki ko ya daidai ba sani ba. Ta saboda haka an tashi, musamman kuma ni na tashi a gida ne da ake kira abin nan irin usra ɗin nan muhafiza. Ana dai harkar karatu na abin nan na Alƙur'ani da ma littattafai. To amma mu an haramta mana yin boko saboda irin abin da dama dai aka sani wurin mutanenmu, duk da da ba haka ya kamata ya kasance ba, amma kuma an dubi irin tunaninsu sai a ba su uzuri, ganin tsoron su 'yan mulkin mallaka.
Kada je garin gyara gira a rasa ido.
Garin gyaran gira a rasa ido. Wannan shine manufar su, ba don ba sa Ba sa son 'ya'yansu ba.
son haka. Allahu.
To saboda haka da an yi karatun Ƙur'ani, an yi da an ɗan ma kasuwanci haka, ƙarshe aka ɗan ma fara sana'a. Don na yi sana'ar carpentry na ɗan lokaci kaɗan, da dai family ba sa so. To amma sun yi wani abu ne da ya ɓata min rai, na ga cewa ya kamata na yi wani abu da kowa ma zai fita sha'anina.
Allahu akbar.
Ta wannan shi yasa. To an ɗan yi dai haka shekaru 2 zuwa 3, daga baya kuma dai aka Aka sake dawowa.
To kan kallawa kaman Wani darasi za mu ɗauka to a wannan gabar misali?
da ake yi. Eh to, darasi dai ai dama yana dai da kyau. Ai da aka tashi din ana abin nan koya mana karatu tun muna ƙanana, hakan ya fa'idantar. Akwai wasu karance-karance wadda haddacewa muke yanzu, kamar akwai a gidanmu yaro tun yana babbaku lokacin bai san abin da yake ba. To amma za a yi ƙoƙari ya haddace wani abu da muke kira ma'anar salati. Ma'anar salati ɗin nan shine la khaliqa wala razika wala ma'buda bi haqqin illa Allah rabbul ibad. Za a samu haddace wannan kuma tare da fassararsa. To da yake mun tashi ne cikin bi'a ta Fulani, ta Fulatanci culture, komai duk da Fulatanci ake yi. Su la khaliqa ɗin nan kaga mun tashi la khaliqa tago wala, wala razika diskino wala, wala ma'buda bi haqqin, wala deweteɗo rewre gonga, illa huwa, koyna kanko rabbul ibadi jawmu jeyaaɓe. Shine ma'anar la khaliqa wala razika wala ma'buda bi haqqin illa huwa rabbul ibad. Wannan yaro zai haddace shi tun ma bai san komai ba. Tun ya haddace shi dai zai mun haddace wannan kalmomin.
ya dai haddace, zamto yana
Ana dan mana bayanin ma'anunukansu, amma dai muna ƙanana ne.
Eh, ba lallai a fahimce su.
Ba dole mu fahimci abin yadda yake ba.
To akramakallah, mun ga ka tsinci rayuwarka na karatu kuma har zuwa Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Garin yaya aka kai ga haka?
Eh, wato bayan dai kamar da muka ce ana don a gidan namu mukan aka yi karatu haɗa gaba ɗaya da babbaƙu da farfaru, sannan a fara koya muku littafai. Tun ba ku iya baƙi ba a sa ku haddace, kamar da na ce muna haddace ma'anar salati. Daga nan muna akwai littafin da ake kiransa ƙawa'idi. Ban sani ba har yanzu ana samun sa a kasuwa, Ƙawa'idus Salati.
Ana samu, akramakallah.
To bayan wannan ma'anar salati an karantar da mu ƙawa'idi, da ƙawa'idi aka koma Alari, Ashmawi, Izziya, Risala. Duka dai wannan ana karanta. Sannan Ƙur'ani kuma kamar da na ce bayan an gama hadda kuma za a an sake ɗauko abin nan. Bayan an gama karatu na zuƙu na sauƙewa kuma sai maganar hadda. Da yake su family nan da muke gidan namu, dama na karatun Alƙur'ani, wanmu tsangaya yake da ita, wanda shi ya karantar da mu. Yawanci duka rayuwata a ƙarƙashinsa ne saboda
Shi ne wanda ɗazu ka ambata mana wurin karatu a Sultan Bello.
Yawwa, ƙwarai da gaske. Saboda iyaye sun rasu ko kuma uba ya rasu, mutum bai zarce shekara kamar 13 ba. Kaga ina ƙarami sosai.
Ƙwarai da
Saboda haka hannun yayu muka girma. To bayan ana nan dai ana cikin wannan karatu kuma sai muka ga cewa to ai ya kamata a je ha Islamic. To saboda haka na
Malam zai iya kiyaye shekarun da haka ya faru?
Eh, mun na je ha Islamic 1930 abin nan 33.
Masha Allah.
Shekarar da abin nan Buhari ya yi juyin mulki.
1983 kenan.
1983. Me na ce ne?
33 ka ce shi. Ba a haifi Najeriya ba ma a lokacin.
Najeriya ba lokacin. 1983. Mun tafi a Islamic 1983 a wani gari da ake kiransa Song. Garin su Professor Jibril Amin.
Masha Allah.
Senator Jibril Amin ya shahara da ya yi ministan mai da wane ne. Amma yanzu dai shekaru sun yawaita sosai.
Allahu akbar.
To garinsu nan muka yi ATC Song. Na yi takharruji 1987. To daga nan na dawo na huta na shekara guda, sai na tafi BUK 19 abin nan 89.
Masha
Na yi shekara 2. Diploma kenan. A wannan lokacin muna karanta diploma Hausa da abin nan da Larabci.
A haɗe.
Eh, a haɗe shekara 3. Ina jin yanzu sun mai da shi shekara 2. To na yi shekara 2 sai kuma na samu admission na abin nan Jami'ar Islamiyya.
To admission ɗin ya samu ne ta hanyar zuwa can koko daura ce ko me ya faru, Sheikh?
A daura muka yi.
To.
Kusan mu ne dai da muka yi Daura sosai da aka tara mutane a nan Kano. A shekarar mu aka fara. Mun yi daura, ina jin muna dai da yawa sosai. Mun kai kamar ko kusan dai 400.
Kamar su wane ne sa'anninka a wancan lokaci da kuka tafi tare da su?
Dama dai da aka yi dauran, ina jin wanda suka samu imtiyazi mutum bakwai ne.
To.
To ni ina na huɗu.
Allahu Akbar.
To ina jin a layin imtiyazi an samu mutane uku. An ɗauki Mumtazul Awwal da Mumtazul Rabi da kuma ina jin Mumtazul Sadis. Mumtazul Awwal shine Dr. Nazifi Yunus Jos.
Nazifi Yunus namu na Jos.
Yana nan ɗan ƙarami lokacin.
Allah sarki. Yanzu bai gemu da ya furfura, Sheikh.
Muna ɗan sama da su a shekaru.
Allahu Akbar.
Yanzu shi ba abin nan har hurhura da abin nan.
Sosai.
To shi Mumtazul Awwal.
To.
Akwai Malam Abdulkadir, Dr. Abdulkadir da yanzu can Kano.
Ismail?
Ismail.
Eh, ƙwarai.
Ina jin ko shi ne Mumtazus Sadis ko Mumtazus Sabi.
Masha Allah.
Ina dai tunawa haka.
Masha Allah.
To akwai wanda suka samu jayyid jiddan, sun kai ko mutum biyu ne aka ɗauka nake tunawa. To sannan akwai wasu wanda ba daura ɗin suka yi ba.
To.
To amma sun zo sun yi muƙabala. Shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, shi ma yana ɗan saurayi.
Lallai na ji yana ambato shi ma haka.
Shi ƙaninmu ne na ƙasa, amma dai saboda ƙarfin ilminsa.
Allahu Akbar.
Mun zamanto abokai na nan Kano lokaci a ƙungiya, da gashi ga Man Jafar, ga Bun Usman, shi ma wani lokaci ya taso daga abin nan Port Harcourt.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
To shi ma Dr. Sani ya samu admission a wannan shekara, ga Nazifi daga Jos. Akwai shi Dr. Muhammad Suleiman.
Abu Suleiman.
Limamin
Sultan Bello na yanzu.
Akwai Dr. Sharafuddin, yanzu yana can Osun.
To, shi ban ma san shi ba.
Daga Jos. Ai, ba wataƙila ba za ku san shi ba, don ya tare can.
Allah sarki.
Akwai Malam Inuwa, Allah ya masa rasuwa shi ba.
Allah sarki. Mutumin ina ne?
Mutumin Jos ne.
Masha Allah.
Ga Tukur. Tukur Manar.
To, Malam Tukur Adam.
Yana ɗan ƙarami haka.
Allah sarki.
To ina jin dai mu ne muka tafi a wannan shekara can jami'a ɗin.
To, wane ɓangare malam ya karanta a jami'a?
Ni ina kulliyatu shari'a. Kamar shi Dr. Muhammad Suleiman shi ma yana kulliyatu shari'a. Malam Inuwa shi marigayi. Da Dr. Sharafuddin, su wannan duk kulliyatu shari'a, da shi kansa Dr. Tukur na Amma Dr.
Almanar.
Sani yana kulliyatul hadith.
Hadith.
Kuma an samu wasu wanda suka taso daga Sudan. Wanda da suna Sudan ne suka abin nan suka samu.
Ma'ana 'yan Najeriya ne amma a can suke karatu.
Irin su Professor Mansur Sokoto.
Sokoto haka. Masha Allah. To, za mu dawo, Sheikh, zuwa ga rayuwa bayan jami'a din insha Allah.
Haka.
Za mu je tambaya ta gaba, za ta shafi abin da ya shafi kishin ƙasa, Sheikh. Duk mu da muke biye da ku kuma da karatuttukanka, galibi muna hasaso yanayin ba da muhimmanci da kake akan haka. Zan so yi tambaya ɗaya ne mai harshe biyu. Na farko, shin me ake kira da kishin ƙasa a addinance? Sannan kuma shin annabawa da suka gabata an same su da irin wannan kishin ƙasa ɗin?
Shi dai kishin ƙasa shine duk lokacin da wasu al'amura guda biyu za su gitta gabanka, ya zamanto ba za ka iya haɗa su ba. Ɗaya za ka fi samun maslahar kanka a ciki, amma kuma yana iya cutar da maslahar al'ummarka. To ka jingina maslaharka ka ɗauki wanda zai shafi maslahar al'umma. Wannan shine kishin ƙasa, jauharin kishin ƙasa kenan.
Masha Allah.
Duk lokacin da maslahar ƙashin kanka za ta yi karo da maslahar al'ummarka ko ƙasarka, to jingine kai maslaharka, ka gabatar da maslahar al'umma da ƙasarka. To wannan shine babiɗin kishin ƙasa. Kuma kishin ƙasa, ai duk wani mai kyakkyawar ɗabi'a zai fahimci cewa abu ne mai kyau.
Ƙwarai da gaske.
To kuma ka san musulunci, ai duk abin da zai dace da ɗabi'a za ka ga cewa yana da wurin zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kishin ƙasa ne shi ma. Imamu Zahabi, abin nan ya sifanta shi da Da yana ambaton abubuwa da yake so. Ce wa kana yuhibbu Aisha, wa yuhibbu abaha, wa yuhibbu Usama, wa yuhibbu sibɗaihi, wa yuhibbu jabala Uhud.
Allahu akbar.
Wa yuhibbu al-halwa wal asal, wa yuhibbu waɗana. Annabi ya kasance yana son Nana Aisha. Taban duk abin da Zahabi ya faɗa ɗin nan hadisai ne ingantattu suka zo da shi. Annabi ya kasance yana son Nana Aisha, kuma yana son mahaifinta, babban abokinsa kenan, Abubakar. Sannan wa yuhibbu Usama, yana son Usama ɗan Zaidu. Zaid maulansa ne wanda ya 'yanta.
Haka.
Saboda haka yana mutane duk su fahimci Annabi yana son Zaidu.
Allah sarki.
Wannan shi ya sa wani lokaci da wannan Makhzumiya da ta yi sata don kuma hukunci ya hau kanta na a yanke mata hannu, kuma ana ga 'yar babbar gida ce. To a ga ya za a yi, wa zai tinkari Annabi da irin wannan yanayi, ko akwai wata hanya da za a bi yadda za a samu sassauci.
a samu
To wurin Zaidu aka ce abin nan aka je. Zaidu ne ya tinkari Annabi da wannan. Annabi ya ta masa faɗa kuma ya yi wa al'umma wa'azi.
Allah sarki.
To Annabi cikin yana son Zaidu, Zaidu ibn Usama. Sannan kuma yana son dutsen Uhud. Asa hadisi ya inganta, Uhudun jabalun yuhibbuna
wa nuhibbu.
Sannan Annabi yana son halwa wal asal, yana son kayayyakin Abin nan, halawa mai zaƙi, wanda yake na ɗabi'a da kuma wanda mutane suke haɗawa.
zaƙi.
Halwa dai mutane ne za su harhaɗa, su yi halawa, su yi menene, mazarƙwaila, kowa menene dai. Annabi na son wannan. Sannan yana son kuma zaƙin har yanzu natural irin su zuma. Shi ne yuhibbul halwa wal asal. To kuma dai wannan duk wanda ya san Larabawa har yau har gobe
suna muhimmanta wannan.
Za ga cewa su wannan magana halwa ɗin nan suna son su sosai.
Ƙwarai da gaske.
To sannan wa yuhibbu waɗana, yana son ƙasarsa.
Mahallin shahid kenan.
Akwai hadisai da dama. Wannan shi yasa da Suhaili a lokacin da yake magana cikin Ar-Rawdul Unuf, cikin littafinsa da ya wa sharhin Siratu Ibn Hisham, da ya zo maganar shi wannan da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin farko ya zo masa, ɗan uwan Nana Khadija. To Annabi dai ya dawo hankali a tashe.
Allah sarki.
Saboda haka sai Nana Khadija ta ba da shawara a je a tambaye shi wannan ɗan uwa nasa ga halin da mijinta yake ciki. Yake tambayansa me ya gani. Annabi ya gaya masa, ya ce to ai dama wannan kusan abin da ya gani ɗin nan shine abin da annabawa suke gani. To kuma ya ce ina ma da za a ce zan rayu in ga lokacin da al'ummarka za su fidda kai. To amma kafin nan ma ya gaya masa, ya ce latukazzabanna. A wannan yanayi da ka samu kanka a ciki, filan akwai manzanci ne ya same ka, amma kuma latukazzabanna, tabbas al'ummarka za su ƙaryata ka. Sannan wala tu'zayanna, kuma tabbas za su cutar da kai.
Allahu akbar.
Duk dai Annabi na shiru. Sai ce wala tukhrajanna, kuma ma za a kore ka, za a fidda kai daga ƙasar. Nan hankalinsa ya tashi sosai, ya ce awa mukhrijiyahum, za su fidda ni da ƙasa ta yanzu Makka, za a raba ni da Makka?
Ya Rab.
To shine Suhaili yake cewa wa fi hadha, a cikin wannan akwai abin nan, hubbul watan, abin da ke nuna cewa
To da taƙaice, akramakallah, akwai wasu illoli da za ka iya zayyana mana wanda rashin kishin ƙasa zai iya haifar da su?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai idan babu kishin ƙasa za a rusa ƙasar, kowa ma kuma ya zamanto bai ji daɗi ba, domin duk lokacin da ya zamanto mutane suna gabatar da maslahar kawunansu akan maslahar al'umma, za a je su kai ga inda ake Larabawa suke kira at-tariqul masdud. Za a kai wani lokacin da kuma kowa ma ba daɗi zai ji ba. Misali yanzu wanda ke da ikon ya ba wa Kaduna wutar lantarki ko ya gyara hanyoyin Kaduna, misali, ya kasa ba wa garin Kaduna wutar lantarki, shi yana ga cewa duk kuɗaɗen zai amfani da su ko ya gina gidajensa ko ya wani abu, sannan shi kuma zai sai generators ya riƙa amfani da su.
To a kwana a tashi shi kansa generators ɗin za su zamanto mushkila a wurinsa.
Ƙwarai da gaske.
Don ko ai ko ƙaran generator ma zai ishe shi.
Zai ishe shi.
Wahalan mai da
wanda da an yi gyaran duk da an huta.
Wanda inda ya gyara Kaduna, ya wadatar da Kaduna daga wutar lantarki, shi kansa zai fa'idantu, sannan kuma sauran jama'a za su fa'idantu.
Ƙwarai da gaske.
Idan yana da haƙƙi ko kuma haƙƙin ikon gyara hanyoyin Kaduna yana hannunsa, ya ƙi, ya mallake kuɗin da kansa, ya je wani abu gidaje ko ya ɓoye su a ƙasashen waje, hanyoyi suka lalace, shi ma hanyoyin zai bi.
Ƙwarai da gaske.
Shi ma zai sha wahala.
Ƙwarai da gaske.
Sannan 'ya'yansa da jikoki masu tasowa da uwansa.
ƴan
To shi babbar abin nan ɓarnar kishin ƙasa shine, da farko zaka kamar kana gina kanka ne, amma dai haƙiƙanin lamari Za ka rusa ƙasar ka, ma za ka cutu.
cutarwa. Ƙwarai.
Wannan ƙa'ida ce muɗɗarida.
Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah Sheikh, muna da tambaya guda ɗaya wadda kusan kai ne mafi dacewa da ka amsa ta. Daga cikin abin da ke yawo yake tada ƙura musamman a kafafen sadarwa a wannan 'yan kwanaki shine akwai maganan taron Quran Festival da muka ga shugaba na ƙungiya na ƙasa ya fito ya magana za a yi, kuma mun tsinci wani rubutu a shafinka na Facebook wanda ka yi shi da yaren Turanci, ko in ce da Hausa, amma dai wanda ya shafi wannan ɗin. So za mu so mu ji da gare ka, shin wannan abu ne da yake da asali a addini ko ko yake da wani mafaka da za a iya ba shi addinance, ko ko jama'a ba su fahimci yadda abin yake ba ne?
Ka san mutane, musamman kuma harkar social media, yana da fa'ida, sannan kuma yana da hargitsi irin nasa.
Mai tarin yawa.
Saboda haka wani shi dama akwai abin da ya dame shi, ko yana rikici da wani, ko yana rikici da wata manufa da sauransu, kusan dandali ne da zai zo ya hushe haushinsa. Kuma in ya zo hushe haushin ba wai sai ya yi adalci ba, saboda haka kawai maganganunsa kawai zai yi.
Ya dai huce wannan haushin nasa.
Yawwa. Shi asalin wannan fikirar, wani ne bawan Allah, kuma an riga an san shi, mutum ne wanda yake kusa da harkar addini da kuma malamin musulunci. Wato abin nan MD na NNPC, Alhaji abin nan Mele Kyari. Duk wanda ya san Masjidun Nur ya san su ne shugabannin wannan masallaci. Don ko kafin ya zamanto MD, kuma bayan ya zama MD bai daina ba, shine mai ba da sanarwa a masallaci, shine mai komai, duk da wannan matsayi da yake da shi babba.
Matsayi ne kuma mai ruɗi.
Yawwa, to kaga dai mutum a ce MD ne na NNPC, ai ka san kuma an kai inda aka kai. Amma za ka same shi mutum ne simple, kullum yana masallaci, yana abubuwansa. To kasancewarsa Babarbare, mutumin Maiduguri, an riga an san Bare-bari sun riga sun shahara da harkar karatu. To shi gidansu gida ne na harkar tsangaya. Shi ma kuma kullum yana alfahari da cewa shi ma ya tashi cikin harkar karatun Ƙur'ani da sauransu. Kuma a gidansu a yanzu haka suna da Alƙur'ani wanda rubutun hannu da ya zarce shekara 300.
Ya Rab.
To yana tunanin, duk da dai mai hidimomi ne na addini kamar da na ce yana abin nan, me zai yi wa Alƙur'ani ya yi wani abu haka da abin nan wanda yake tamkar gadon gidansu ne. To saboda haka ya yi tunani, na jin ko garin dube-dubensa ya ga abin nan Indonesia akwai abin da ake yi, Ƙur'ani festival haka. Festival yana nan kamar abin da za a ce buki ko abu mai kama da wasan gona. In za a fassara shi da Larabci, ana fassara shi da mihrajan. Duk da dai asalin kalmar mihrajan ɗin ma Iraniyanci ne, Farisanci ne, amma dai yanzu an larabce shi, ko da Larabcin haka ake cewa.
Na'am.
To saboda haka almajirai da yake yawan hulɗa da su haka, don ni ina Lagos ma, na je conference, international conference da aka yi A Lagos.
a Lagos.
Ina tare da Alƙali Murtala tare, shi ma duk mun je conference ɗin tare da shi. To da jirgi na kashegari zan hau jirgi zuwa Yola daga Lagos. Kuma sai aka ce ai gashi nan ana buƙatar mu saboda akwai shawarwari. To ya dai gayyato mutane. Na ga mu mutanen ƙungiyar Izala kai tsaye, shi shugaba yana ciki, kuma ni ma ina ciki.
To, amma dai saboda alaƙarsa da shugaba, kamar yadda na ce, kuwa duk mai alaƙa ne da mutane sosai. Shi ya yadda shugaba shi yake jagorantar abin a wannan zama, duk da yana ciki.
Haka.
Kuma an gayyato, na sani ga akwai Professor Mansur Sokoto, ga Dr.
Sokoto.
Bashir Umar Ali na Ali Umar Kano.
Ali Umar Kano. Masallacin Alfurqan.
Yawwa, ga Sheikhul Islam Muhammad Abdul Wahab.
Allah sarki.
Duk suna ciki. Akwai
Wato lallai Sheikh, ban tare numfashinka ba, kamar yadda ka faɗa, huce haushin sai ya zamto na Malam Bala Lau kusan ita ce ya tsole ma jama'a ido.
Ai shi ne Harkoki ne na mutane da Haka, ai ba abin da.
Ya Rab.
To, kuma akwai shugaban ƙungiyar 'yan musabaka, ina jin malami ne ma a ABU.
To, nan Zaria.
A nan Zaria. Shi ma yana ciki. Akwai shugaba na ƙungiyar 'yan tsangaya, shi ma dai yana ciki. Mutane dai haka da ɓangarori. Akwai ma Yarbawa kaɗan daga ciki wanda aka san suna da harkar Ƙur'ani. To shi ne ya zo ya ce to ga dai shi, ga tarihinsa. Kuma kamar yadda na ce dama duka dai mu mun san shi, mutum ne mai abin nan, kana MD Amma kuma za ka tashi kai ne mai ba da sanarwa a masallaci, ai kaga ba kowa yake wannan ba.
Addini da taimakon addini.
To saboda haka shi yana so yi wa wata hidima ta abin nan Alkur'ani tun daga tarihinsa. Amma shi a Indonesia ga abin da ya gani ya sa muka ga abin nan hoton gashi gashi. Amma shawarwari ne. Saboda haka mu muka yanke, muka ce a to ai mu ga abin da ga yadda ya kamata. Saboda haka ai da Larabci aka fidda shi. In ka dubi akwai account nawa da kuma page nawa. Shi wannan na Turancin fassara shi suka yi, wasu suka fassara shi. Saboda haka za ga abu ne ba maganan ma festival a ciki. Abu ne mu'tamar ne, abin nan conference ne.
To ya aka yi sunan festival ɗin duk ya kama bakin jama'a?
Festival ɗin Shi shugaba, ina jin lokacin da ya zo bayani, ya yi amfani da festival ɗin da shi Mele Kyari dama asali don yana Yauwa, yana so.
Ya taka sawun ɓarawo.
Tunda daga can Indonesia festival ɗin ne su suke kiran abin. To amma ba mun ga duka yadda tsarin, mu kuma sai muka tsara muka ce haka ya kamata.
To ni tambaya a nan malam shine, shin shi taron yana da madogara addini?
A to ai ba wani abu dama, ai wannan hidimomi ne ba muna ana yi ba kullum abin nan.
Bai saba ma kamar yadda jama'a suke kallon.
Ai ba wani, ai ba abin nan. In ka karanta shi ai ba wani taro ne da za a yi saboda za a yi kaza, za a abin nan, har akwai muhadarori a ciki. Sannan kuma za a dubi ma yadda za a ba da shawarwari, a dubi irin turasin irin karatunmu na gida. A karatunmu na gidan ma akwai irin yanayi tsari irin na karatun bare-bari. A samu wani wanda zai yi bayani akan wannan, irin na Hausawa da na Nufawa da na Yarbawa. Sannan kuma wanda suke ƙwararru a harkar tajwidi su ma su yi bayanin su. A samu masu muhadara yadda za a jawo hankalin wanda da suke yi ba tajwidin, a kwaɗaitar da su. In ka duba ai duk manufofi ne wanda suke masu, ai ba wani abu, ba komai.
Wasu daga cikin mabiya masu cece kuce suna ganin abin kamar ya zama shinkafa da wake ga ƙungiyar Izalatu Jama'atu.
A'a, to ai ba ƙungiyar Izala ne ta gayyato mutane ba.
Gyara gaba.
Ai ba wai, ai na gaya maka ga wanda ya gayyato, kuma abin da ban ambata ba har da abin nan Sheikh Ibrahim Dan Nasiru Bauchi, abin nan da kuma Karibullah da ɗansa, mutane biyu daga wurin Kadiriya. Ai gayyato su aka yi, gayyato mu aka yi, kuma sau nawa muke haɗuwa dama.
To ba mu san ko malam ya iso gare ka jin cewa taro ne da ake yi don ku yi kamfen a shekara ta 2027 ba.
To wannan dai ai yana daga cikin abin nan kamfen da muka yi, ai mun shi ne da manufa. Muslim Muslim ticket, ina daga cikin wanda ya ta rubutu akan wannan, kuma na faɗi hujjojina. Kuma Allah dai ya sani, ai ba in don magana kuɗi ne, ai mu mun fi kusa da Atiku.
Ƙwarai da gaske.
Kuma duk kuɗin da watakila mutanen APC za su bamu, in Atikun shi ma za mu yi ba zai bamu ai.
Haka ne.
Amma ni maganan Muslim Muslim, saboda na riga na san sharrin da ake yi, akwai manya-manyan ƙungiyoyi a nan Afirka wanda akwai ƙungiyar take Accra. Akwai can America a Washington akwai wata babbar ƙungiya. In ka dubi irin sharri da suke wa Najeriya, musamman wannan ta Accra ta Afirka, ita su a Afirka ma a wurin su wai musulmi kashi 43 na jama'ar Najeriya.
A Najeriya?
Kwarai da gaske.
Babban magana.
To saboda haka kuma mun san ƙarya ce.
Saboda haka Muslim Muslim mu da dalilin da ya sa muka goye shi domin mu ɗaga ma'anawiyar musulunci ne.
Masha Allah.
Kuma gaskiya buƙatar mu ta biya.
Alhamdulillah.
Kuma lokacin da muka goyi bayan, ni dai ni ina magana, duk wanda yake bin shafuffuka na, na ta faɗin wannan, kuma ban daina ba. Har yau har gobe dama bana kuma nadama. Ina ga Buƙata ni a wurina kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yawwa, to za ka kai ni zuwa ga tambaya ta ta gaba. Allahu akbar.
Ba wani abu a ciki.
Allahu akbar.
To amma dai shi wannan festival ɗin, abin nan, abin da ake kira festival ɗin ko mu'tamar da yake asalin sai da muka tsara, in ka duba abin nan, wani abu ne da ya dace da addini sosai. Muna ga wannan bawan Allah da ya shirya abin, babu wani sa, Allah ya bashi ladansa. Kuma dama kamar da na ce, tarihinsa an riga an san shi, mutum ne mai
Ai malam, ko a hakan ma fa'idar da ya ba mu, cece kucen cewa gwamnati ta shirya, kaga bai taso ba.
Eh, shi ne.
Ballantana ya ɗauki wata ma'ana ta
Amma dai shi jami'i ne na gwamnati. To amma jami'in gwamnati ba ɗan adam
jami'i shi ba gwamnati ba ne, ƙwarai, kuma musulmi ne taka.
Shikenan, ƙwarai da
To akramakallah, kai haƙuri, ga tambaya ta ta biyu mai ɗan nauyi.
Na'am, na'am.
So da yawa malam kakan tattauna wasu matsaloli a kafan sadarwa wanda sukan jawo cece kuce da tada ƙura. Kuma kamar yadda ka faɗa ɗin, ko a jikinka.
A ko a jikina, in dai matuƙar
Me malam zai ce game da wannan?
Menene?
Ma'ana yadda kakan yi maganganu akan wanda suke jawo cece kuce, mu kuma sai mu ga bayan ka yi ɗin ka tsaya kuma akan lallai ra'ayinka ba tare da ka sauka ba.
To
Me ke sanya ka kuma me ke baka ƙarfin gwiwa akan wannan kafiyan?
Ai dalili shine tun asali dama tun tashin farko ai ba zan shiga matsalar ba sai na tabbatar a iya ijtihadi na tsakanina da Ubangiji na abun daidai ne, akwai hujja.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka tun farko akan wannan zan shiga cikin maganar.
Magana ta
Saboda haka maganar mai magana in ba hujja zai kawo wanda ya tunkuɗe nawa ba. Dama ni ba na ma damuwa da mai min ashar, mai wane ne da sauransu da menene. A yanzu kwanakin baya yaran nan da aka kama, ai shine wannan cece kuce na ƙarshe ƙarshe da aka yi. Nan ma in kun duba ai kaga yadda aka yi ta bugawa.
Waɗancan abokanan karatun kama na Madina da ka faɗa sun ba da shaidan tun kuna karatu a Madina kusa haka abin yake.
To ba laifi.
So bari nan koma da mu
Amma dai almuhim dai a fahimta ba wai ana yi ne don ko a ba wani haushi ko don a burge ba.
Allahu akbar.
Tsakanina ne da Ubangiji na.
Allahu akbar.
Kuma idan in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman zal ladzi yansurukum min ba'di. Ka san duk wanda zai yi don kawai a ce don mutane su ji shi ko don ya ɓata wani rai, wannan ai kuma kaga ya riga ya gama faɗuwa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka duk wata matsala dai in zan faɗe ta ko zan rubuta ta, ni iya ƙarfi na da ijtihadi na da sauransu zan tabbatar iya daidai ɗin kenan.
Allahu
Kuma tabbas randa zan na fahimta wani zai kawo min hujja fiye da wannan, dole ne in sake kuma saboda Ubangiji na.
Allahu akbar.
In ko babu wannan hujja, to nan ake cewa kuma wane in ya cije ya cije, ba wai cijewa ba ce.
Ƙwarai da gaske.
Ai shi
Dalili ne na ilimi in kana da shi ka kawo.
Yawwa, ai shi mujtahidi idan ya yi ijtihadi, haramun ne ya bar ijtihadinsa matuƙar ba ya fahimci kuren ijtihadin ba. To wannan shine.
So akramakallah, zan koma da mu baya kaɗan.
Na'am.
Mun ji tarihin rayuwarka a garin Madina da karatu. Bayan dawowa, wasu irin ƙalubale aka fuskanta na da'awa a nan gida?
Eh, ka san ni dai gaskiya na da abin nan, magana al'ummata tana cikin zuciyata. Kuma irin rashin ƙa'idojin nan ba daɗinsa nake ji ba. Shi ya sa ma na sha wahalhalu, ko da duk shekara muna zuwa hutu. Gwamnatin Saudiya tana makarantar jami'a tana ba mu tiket mu zo hutu. To amma yawanci kullum an zo airport na Kano, da yake a Kano muke sauka, sai na yi rikici da su custom da su immigration da wane ne, don ni ba na ba da ko kobo.
To. To.
Kuma in sun matsa nakan musu wa'azi da maganganu masu ƙarfi cewa su suke lalata mana ƙasa. Sukan ɓata mini wani lokaci, ko a sa a mance da ni, ko a sa wani bincike.
Na tsawon Lokaci a dai ga an dugunzuma.
Kuma ba zan ta gaya musu cewa ko ya za ku yi da ni, ni ba zan ɓata ƙasa ta saboda ko ban ba ku ko wani abu da sauransu. To har ma dai sun gane ni sosai. In an gane sai a ce, don a lokacin ba ni da jiki na jima ba, sai a ce ga wannan ramamme musubbibbe, a bar shi kawai ya wuce.
Shikenan an huta.
Yawwa, shikenan an huta. To saboda haka gaskiya ƙasata tana zuciyata. Wannan shi yasa Allah Allah ma nake yi na abin nan, na bar jami'ar in dawo gida.
Allah sarki.
Ai in ka duba yawanci abokanai na dawo ne da Wanda suke gabana. Shi Dr. Bashir Umar na Alfurqan yana dama riga ni da shekara 2 zuwa jami'a, amma tare muka dawo da shi. Dr. Sani tare muka tafi, amma na dawo na bar su, na bar shi a can zai ƙara wata shekara. Kuma ni na dawo har yanzu bana aiki, ba wani aiki da nake tsakanina da gwamnatin Saudiya.
To me ka fara assasawa bayan dawowanka daga Madina?
To dawowa dama dai ni ai memba ne na Izala. Na da wa'azi da wane ne da abin nan da sauransu. Na dawo na tunani da akwai wanda zai fara gina min markas. Kuma sai na duba, to ainihin shugaba ne na jama'a, yanzu ni ya zamanto ni ne markas mai zaman kaina, ƙarshe kuma watakila zan yi sanyi wurin harka da ƙungiyar. To sai ya zamanto ban damu sosai ba.
Sai aka buɗe abin.
Ya zamanto dai harka ƙungiya kawai nake yi. Na nemi aiki lokacin muna da abin nan College of Education a Jalingo. Bayan ɗan shekara ɗaya aka samu university. Kuma akwai maganar neman ƙari, duk da na rubuta irin neman aiki haka. To amma dai saboda irin huɗubobi na da, don ka san a jihar Taraba Musulmi su suka fi yawa.
Haka.
To amma Kiristoci sun samu opportunity saboda dai wani sakaci na shugabannin Musulmi Wanda kuma wannan ya zamanto mana matsala.
wanda aka samu.
Kiristoci da suka kama mulki kuma suka riƙe sosai. To ina magana kan wannan, kan wayar mutane.
Ma'ana yana daga cikin ƙalubalen da ka fuskanta bayan dawowanka.
Saboda haka duk inda na nemi aiki, gwamnati ta ƙi ta bani aiki.
Ya Rab.
Wasu sun ba da shawara in bar Jalingo in zo in nemi aiki a university da muke da su. Sai to ai ni ko ba zan bar al'ummata ba.
Allahu akbar.
Saboda haka irin halin da suke ciki ɗin nan, na zaɓa dai duk a yi ta wahalan a haka.
Allahu akbar.
To shi yasa dai har yau har gobe ni ya zamanto akwai lokacin da wani VC ya ɗan yi smuggling nawa kenan, ina jin ya ɗauke ni aiki ba tare da gwamna ya sani ba a university. Gwamna yana fahimtar wannan, sai ya sa kuma aka yi kwamiti.
Mai zaman
kansa. Ƙarshe aka same ni da laifi, aka ce ina da laifi ba a abin nan ba, aka kore ni saboda wata 3 na yi.
Lallai na ji wannan a ɗaya daga cikin karatukan da kake, malam, na yi karo da shi ƙwarai.
To saboda haka dai Har ma dai kuma daga ce to ai sa'o'ina ma yanzu sun maganar ritaya.
Allahu akbar.
To saboda haka na dawo dai jami'a ba aikin gwamnati. Kuma Allah cikin ikonsa ban mutu ba har yanzu kuma dai.
Kwarai, kuma ba za ka mutu yanzu ba insha Allah, Sheikh. Ga wata tambayan tamu wanda ta kunshe mu a cikin gida kai tsaye, malam. Ya ka fuskanci, ya ka samu kanka a cikin jagorancin majalisar malamai ta ƙasa gaba ɗaya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma wasu irin ƙalubale ka fuskanta wanda za ka nusar da mu, mu 'yan bayan ku?
Gaskiya ne. Ka san ai shi abin nan, mutum mai cikakken hankali ko mai hankali dai ya kamata ya riƙa ɗaukan darasi daga abin da ya gabace shi. Ta tsarin ƙungiya, constitution ɗinta, akwai majalisu har wajen 10. Akwai majalisar zartaswa, akwai majalisar dattawa, akwai majalisar malamai, akwai abin nan, majalisar ayyuka. Duk da yake majalisar ayyuka tana ƙarƙashin ofishin babban sakatare ne na ƙungiya.
Sheikh Kabiru Gombe kenan.
Ko ma wane ne dai, in dai sakatare ne. Tana dai ofishin sakatare nake so. Akwai majalisar ilmi da ilmantarwa, akwai majalisar harkar bincike na kuɗi. To, majalisar agaji mai zaman kanta ne, tunda harkar agaji ba wani abu ne da ya keɓance wata ƙungiya kuma bayan ƙungiya. Su kuwa constitution suna nan sashen su daban. To, abin da ya faru tun lokacin da aka kafa ƙungiyar da wannan constitution, sai ya zamanto shugaban malamai, tun da ƙungiya ce ta malamai, za a fi jinsa. Kuma kamar Sheikh Ismail Idris, ka gani, wani watakila tun da ya fara zuwa wa'azin Izala, in aka ce wane ne chairman ma bai sani ba, wane ne national chairman ba zai san shi ba. To, kuma ka san jagoranci ko ma na menene, ko na ɗakinka ne, ba ma na gida ba, balantana anguwa ko ƙasa ko wani abu na jama'a haka. Shi jagoranci baya bukatan shirka haka, wato tarayya. Dole ne in shugaba ya zamanto shine shugaban, ya riƙa jin shine shugaba.
In kuwa ba a ba shi ƙarfi ba, to ba za a zauna lafiya ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda wannan normal ne haka.
Ƙwarai da gaske.
Ba yadda za a yi a ce biyu
shugabanni Wannan karatu ne mai zurfi kam.
Masu ƙarfi iri ɗaya su abin nan, ba yiwuwa haka. Kuma wannan ko da a tsarin Ubangiji, ai kaga ya ce law kana fihi ma aliha illallah, da akwai ababen bauta masu mulki masu ƙarfi har biyu, da ba Allah ba ne shi kaɗai, to ai kaga da duk ma an tattake sama da ƙasan, duk komai da ya rushe.
Ƙwarai da gaske.
To wannan haka yake a ko ina ma haka.
Allahu
To sai ya zamanto Sheikh Ismail Idris shine shugaban malamai, shi ake ji. To amma gaskiya shugaban executive, shugaban ƙungiya, shugaban malamai na ƙarƙashinsa ne, majalisar malamai tana ƙarƙashinsa, wani department ne daga cikin abin nan ɓangarori na ƙungiya. To da abin da ya dace shine a samu dattako daga wurinsa, ya amince da matsayinsa, ya zamanto shi shugaban ƙungiya an ba shi haƙƙinsa. To amma da kafa ƙungiyar, kafin a yi shekara 10 ko kuma shekara 10 kawai aka yi, sai ya zamanto duk da an ci sa'a shugaban shi Alhaji Musa Mai Gandu, wanda ya jagoranci ƙungiyar nan shekara 31, yana da haƙuri sosai. Amma duk da haƙurin, yau da gobe da kuma wanda suke kusa da shi, kai har ma malaman membobin majalisar malamai su suka fara gunaguni.
Sai da
abin da shugaban malamai yake yi ba daidai ba ne, domin ya zamanto ya koma naɗa shugaban ƙungiyar ma na ko jiha ko wani abu haka, shi zai ce ya sauke wane, ya naɗa wane, ba ma maganar shugaban majalisar malamai ba. To ka kusan ya karɓe mukami, ya abin nan, wanda kuma ma ba haƙƙinsa ba ne. To wannan ya sa an samu matsala da aka samu. To mu lokacin da aka yan uwa suka ce ni ne shugaban majalisar malamai, na san abin da ya faru, kuma dai mutum yana karanta tarihi da sauransu, kuma duk mai hankali yana fahimtar abun nan. To ya zamanto na yi ta jan hankulan mutane su fahimci cewa shugaban ƙungiya shine sama da kowa. Kuma irin zamantakewan tarayya haka na aiki, ta'awun, dole a riƙa samun masu haƙuri. Musamman constitution ɗin nan, asali mutum ɗaya ne ya rubuta shi, shine sakataren ƙungiya na farko, Alhaji Yahaya Aga. Daga nan kuma aka yi kwamiti na mutum 14, bakwai malaman addinin Musulunci, bakwai kuma 'yan boko, wanda ya zamanto ba a saɓa wa Musulunci ba, sannan ba a saɓa wa dokokin ƙasa ba. Filan dai ni na karanta constitution ɗin, kamar ma na haddace constitution ɗin.
Allah sarki.
Kuma na yi ta mamakin yadda su level ɗinsu a irin wancan lokaci, Allah ya ba su dacewa yadda constitution ɗin na yi ta yi, na yi ta duba, ban ga inda aka samu matsala a shari'ance ba gaskiya, alhamdulillah.
Ya Rab.
To ina ta gaya wa mutane a lura da wannan constitution ɗin. Sannan kuma mu alhamdulillah mun ci sa'a, shugabanmu shi ma almajiri ne, yana wa'azi da sauransu. To saboda haka dai ina ta ƙoƙari in ga duk yadda za a yi kada a sake samun matsala, wata matsala mai kama da wannan. Shi yasa kada ka yi mamaki, watakila za a yi wa'azi sau da yawa, watakila ba ga shugaban malamai akan mimbari ba.
Eh, haka fa.
To wannan duka muna so ne mu tarbiyyantar da sauran al'umma su fahimci cewa kuma wannan aiki ne ai na da'awa.
Allah sarki. Na da'awa.
Ba wai dole sai kai ba, in ya zamanto cewa kai ne sai ka fito abin nan.
Amma kuma idan ya hayo ɗin, Sheikh, ana sanin ya hayo.
ai
To akramakallah, a taƙaice, kana da rubuce-rubuce da dama, kuma kana daga cikin malamanmu da muke ganin alƙalaminsu, Allah ya musu albarka. Wani littafi ka fara rubutawa, kuma kamar wasu littafai ne ka rubuta waɗanda kake ga al'umma ya dace su san da su?
Wallahi dai da yake rubutun yanzu wallahi wasu littafai ma ni na manta da su. Wasu lokaci sai 'yan uwa sun tuna mini, ko wani ya kawo wani photocopy da ya samu, musamman da yake ba kamar yanzu ba da nake da ƙarfi na ɗan rubuta ƙwarai a buga a ba mutane. Amma littafin farko da na rubuta shine na abin nan 1990.
1990.
Lokacin ina BUK.
Shekara 35.
Yawwa, ai shekara 35 kenan da suka wuce. Dalilin rubuta, na rubuta littafin ne akan tabligi. Aka ga mun yi sallah a Sultan Bello. Liman yana abin nan, yana abin da ya shafi shari'a, shi kuma ladan yana hauragiya.
Yana ɗaga murya wanda
Wannan kai da Malam Suleiman, Malam ka warware ta.
Wanda ni na san shi dai saboda wani abu ne da ya gada, ai ba wai na sani tabbas zuciyarsa ba wai dole.
Wato tabligi shine ladani ya isar da abin da liman ya yi a lokacin da aka yi sallah, kamar ruku'u da
Idan har ba a ji in ba a jin liman ba, ai dama isarwa ne. In abu ya isa kuma ka ce za ka isar da shi, ai kaga akwai hauka a ciki.
Haka, tunda ya riga ya kai.
Liman zai kabbara, kowa ya ji shi.
Akan kalla.
Kai kuma wa za ka sake isar, wa za ka isar wannan?
An riga an gama, musamman yanzu zamani ya zo.
Shi yasa a masabar Maliki akwai kauli huɗu. Akwai kaulin da ke cewa masu irin wannan hargowa da sunan ladancin ba su ma da sallah, domin suna hayaniya, suna tada murya inda bai kamata a tada murya ba. Wani kuma zai ce a to ana yi a Saudiya da masallacin Annabi da masallacin Da haram.
haram.
Wannan masallatai biyun ana yin su, amma malamai ba su daina faɗa ba. A nan abin nan Sheikh Umar a nan Madina, abin nan, Allah ya gafarta masa, Umar Fallata.
Fallata.
Yana karantar da hadisi. A gabana an taɓa masa wannan tambaya, yake cewa bidi'a ce, ai ba wani abu ne a fili wanda to amma kuma gwamnatin Saudi ai ta kanta ta gaji wasu bidiyoyin daga gwamnatin Turkawa. An yi ƙoƙarin an rarrage da yawa, amma dai yanzu nan tabligi da ake yi a masallacin Madina shi ma sunansa hargowa, ba wai kan ka'ida yake ba. Alhamdulillahi, dukkan masallatan Saudiya ba a wannan tabligi ko kuma mu ce hargowa, tunda tabligi kamar da nace isar da abin da liman ya kamata ya isar, don asali liman shine mai daga murya ya jiyar da mamunsa.
Mamu.
To a lokacin da yake jiyar da mamu, kai kuma an ka daga murya, kai kuma mai wasa ka, me kake yi? Alhali kai mamu ne dama, ba a ce ka daga murya ba. To saboda haka a 1990 na tafi hutu da Kano kenan, tafi gida.
Gida.
To a can gida, abin nan, dama muna da majalisa, tun da ko a lokacin ni ne shugaban majalisar malamai na Jalingo Local Government, lokacin ana Gongola, ba Taraba ba Adamawa a wannan lokaci. To saboda haka in na koma gida hutu, za a zo da abin nan majalisinmu na karatu. To cikin ɗalibai akwai wani wanda ake kiransa abin nan Ustaz Barkindo Jingudo, yanzu shine ma mataimakin shugaban ƙungiya na jiha. Yana karanta Ihya'us Sunna cikin littafin da ake ɗauka. Sai muka zo kan inda Shehu Usmanu yake cewa bidi'a ce tabligin haka, irin wannan tabligin. A to su ɗalibai suka ji, to ya, to me yasa muke yi? Na ce to ai dai haka ne, bidi'a ce makruhiya. To sai shi yana limanci, ɗan kasuwa ne a shago, akwai muna da masallaci irin na 'yan kasuwa ɗin nan.
'yan kasuwa.
Ce a to shi zai hana tabligin nan tunda bidi'a ce makruhiya, gashi na rubuce, tana rubuce a Ihya'us Sunna. Ce to ya je da azahar ya ce kada ladan ya yi tabligi. Ladan bai yi tabligi ba. Magana ta cika Jalingo, lokacin Jalingo ni ƙauye ne haka. Aka ce to ɗan Izala kuma yanzu sun sake kawo wani sabon
Sabon addini.
Sun ma haramta ladanci.
Allah sarki.
Abun bai da alaƙa da ladanci. Wannan ya sa da la'asar malam mutane da ƴan kallo da masu ƙoƙarin hana abin
aka tattaru a ga yadda za ta kwashi ya rab.
To aka yi wannan dai zuwa magariba zuwa isha'i, aka kai ƙara, magana ta kai Jos. Lokacin da waya ne irin abin nan cewa ga abubuwa haka.
Hatta gangaro.
To shi ma da Ismaila yana jin bai dai dan kuskure haka dan bincike ba. Ya ce ai dama dai yana ga Jalo kamar dan Shi'an Kuwait ne ya gaba.
Magana ta rincaɓe.
Ka zo wazi na ƙasa a Birnin Kudu ne ya ɗan zazzage ne haka.
Yawwa, Allah sarki.
Aka zo wazin Kaltingo nan ma dai ya ce kai amma tuɓe ni a limancin da ma shugaban majalisa.
Allah sarki. Allahu akbar.
To wannan yasa wasu yan uwa suka ce ai to ai ya kamata na fidda hujjoji na mana, na yi rubutu, na je na zauna da shi Malam Ismaila, watakila zai fahimce ni. Kuma aka yi hakan. Na yi rubutu, na bar Kano, na je na same shi a Jos. Ce to malam dai na abin nan ne. Ya ce ai ba zai saurare ni ba.
Allah sarki.
To na ɗan saurayi ne ma lokacin, da shekaru ba su wuce ko 20 da 28 zuwa 9.
Allah ne
Lokacin da ya min haka ne ma na ɗan harzuka.
Allah sarki.
To aka zo dai aka ɗan rarraba mu lokacin, yan agaji ba su da fawa da na sha duka a lokacin.
Allah sarki.
Saboda haka na dawo Kano. Kashe gari ne ko bayan kwana 2 sai na zo na samu, na zo da rubutun na kawo Sheikh Mahmud Gumi. Ya duba, ya karanta, ya karanta, ya ce duk magana da ka faɗa gaskiya ne. Na dai gaya masa ga ƙissar yadda abubuwan da suka faru, ga kuma yadda muka yi da Sheikh Ismail Idris.
To, akramakallah.
Eh, bari in ƙarasa.
To.
Saboda haka ya ce wannan ai gaskiya ne. Kuma ya rubuta mini recommending.
Na tabbatar da abin da
ka... Kwarai da gaske, ya gode, ya sanya albarka sosai. Ya haɗa ni da Sanusi Gumbi. Ya haɗa, ya nuna mini, don na ce ina son buga littafi. Akwai wasu kamfanonin buga littafi na mutanen Lebanon. Shi ma Sanusi Gumbi ya kai ni can. Aka je aka wani tsohon sakataren na abin nan, Alhaji wannan, baban su wannan BUA ɗin nan, mai sunansa? Ishaqa Rabi'u.
Eh, mutumin Kano ne kenan.
Tsohon sakatarensa, mutumin Kano ne. Ma dai mai son sunna. Shi ya ɗauki nauyin buga wannan littafi lokacin bugu shooting.
Wanda ake.
Yawwa, da hannuna ne, ni na rubuta, aka buga littafin haka, kwafi da yawa haka. To, wannan dai ya sa mun ɗan samu matsala da shi Malam Ismail Idris akan wannan, amma da ya ga dai Sheikh Mahmud Gumi ya goyi bayana kuma ya yi takrizin littafi, bai sake maganar ba a abin nan, a bainar jama'a.
Allah sarki.
To, wannan littafi dai gaskiya shine littafina na farko.
Ana samun shi yanzu haka?
Eh, na buga shi yanzu, akwai ɗan kwafi kaɗan su a gida haka.
To. Muna roƙo. Masha Allah. To, ban sani ko malam ya ƙarƙare, zan iya shigo da tambaya ta ƙarshe?
A, shikenan, eh, wannan ya ƙare.
Yawwa, akwai tambaya guda biyu, malam, waɗanda su ne na ga ya kamata in numfasa ko na gyara zama kafin na yi su. Na farkon su zan yi su ne a haɗe. Na farko, menene babban burin malam a ƙarshe a rayuwa? Sannan kuma na biyu, wani shawara malam zai ba masu neman ilimi, mu ɗalibai na ƙasanku?
Wallahi burina sai abun na kamar na makara ban yi abubuwa da yawa ba.
Ya Rab. La ilaha
illallah. Akwai hidimomi da nake so na yi da wasu abubuwa haka, matsaloli, sai kamar ba lokaci.
Ya Rab.
Akwai aikace-aikace da nake gani, amma shekaru sun tafi. Yanzu an tasamma 70. Shekara 70, kaga ni da kafin kamar shekaru 2 zuwa 3 da suka wuce, ni gaskiya in muna tare da ƴan uwa haka ko muna aiki sai a ce an gaji. Ni ba na jin gajiyan. Amma dai ni ina bin mutane ne kawai, "Eh, mun gaji, mun gaji, a zo a zanna." Ni ba na gajiya, ni a da ina saurayi dai haka, abin nan, ni zan yi ta aiki kawai shikenan.
Ba tare da ka ji wani
Ba wani abu, ba wani abu. Ina tunawa muna Saudiya lokacin ina rubutu masters da abin nan. Zan yi ta rubutu tun da safe, tun da ba aji muke zuwa ba. Da dare har sai dare ya yi can, iyalai wani lokacin su ta kuka, "Baka gajiya ne?" Ni ba na gajiya, aka bani zan yi ta yi ne, ba abin nan. To amma yanzu ina gajiya, sai na fara gajiya shekaru 2 zuwa 2 da rabi. To nan na fahimci al'amura sun canja, kuma akwai buri da yawa na a ƙara wasu abubuwa, amma ina ga ba lokaci. Allahu alam. Saboda haka dai wataƙila za a yi haƙuri da musamman shi shehinmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ina so na hidima wa al'amuran rubuce-rubucensa ko wani abu a kansa. Ban yi da yawa ba. Yanzu dai na yi ƙoƙari littafinsa Al-Aqidatu Sahiha, wanda shine talifinsa na farko, wanda aka buga tun 1973. Mun waƙe shi, mun yi nazminsa zuwa Larabci cikin baiti ko 600 ne. Alhamdulillah, littafinsa Manufata mun dawo da shi Larabci. Da aikin na nemi shi Dr. Ahmad mu yi shi tare. To kuma har na yi babi biyu na aika masa, ina jin bai samu abin nan ba, da ya duba da ya ce a to in ƙarasa. Na yi kawai na aikin. To na gama ma yanzu na kawo masa. To ina da buri da yawa kan shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kan irin tarihinsa da wasu abubuwa na son na rubuce-rubuce, sai dai ina tsoron, ina ji a jikina kamar ba lokaci, wataƙila abubuwan ba za su yiwu ba. Kuma game da shawarwari dai, ƴan uwa, shine duk abin da mutum zai yi dai, ya zamanto akwai ikhlasi a ciki. Kar ka yi wani abu da zai saɓa wa ƙa'ida domin ka jiyar da kanka daɗi ko Ka sama wa kanka ko wani abu haka. A'a, ka tafi kan shari'a. Akan daidai ɗin nan Allah ya ga dama sai ya rufa maka asiri, ba wani abu. A yanzu ai na gaya muku ɗazu, na yi ta neman aiki, dawowa na, na dawo gida 2004. Yau da dawowa na gida shekara 20 da wani abu.
Ƙwarai da gaske, 21.
Yawwa, na nemi aiki university nan jihar Taraba, na nemi aiki College of Education, na nemi aiki a in zamanto ƙadi na shari'a, duk ba a bani aiki ba. Kuma ina da iyali. Ina da mata huɗu, ina da yara marayu wajen 40. To, ban da ƴan uwa da wane ne, amma duk da haka kaga mutum bai mutu ba, bai abin nan ba. Saboda haka in Allah ya ga dama, in kai iya ƙarfin ka yana iya rufa maka asiri. Ba sai ka saɓa ƙa'ida ba, ba sai ka cutar da wani ba, ba sai ka wa wani sharri ba da sauransu. Saboda haka mutane a ci gaba da hidima wa wannan addini. A nema dai. Akwai yawanci abin nan kalma da ake hikaitowa daga Shehu Usmanu cewa yana wa almajirinsa abin nan nasiha, yana ce musu jange, ndeme, ndure. Wato duk in kun koma ku mai da hankali da abubuwa guda uku: ku yi karatu, sannan kuma ku yi noma, sannan ku yi kiwo. To mutum ya nemi abin nan, yanzu kamar kai makaranta da sauransu, na riƙe abin sosai, a yi ta yi, a yi ta yin kuma da'awa har yanzu. Insha Allahu ta'ala, Allah sauran kuma Allah zai yi, dan mutum ya tsare abubuwan da ya kamata. Kuma a so jama'a, a so ƙasa, a so al'umma. To wannan shine
Allah ya saka da alkhairi, Sheikh. Muna godiya.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun ga uba kuma malami da tattaunawa da muka yi da shi. Insha Allahu ta'ala wannan ba zai zama mana zama na ƙarshe ba. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala zai sake haɗa mu a wani zaman na daban, musamman akwai wani shiri da mukan yi mai suna Fas'alu Ahla Dhikr. Mukan amsa tambayoyi wanda suke da nauyi da rikitarwa, wanda ba masu dacewa su shige su banda manyan malamanmu. Da haka muna godiya ga malaminmu Dr. Jalingo da ya samu shigowa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da shi gida lafiya cikin iyalansa, ya tsawaita mana rayuwarsa cikin aminci. Ya Sheikh, muna godiya.
To, madalla.
Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah.